Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacinta. Masu kallo, Assalamu alaikum. Ga takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. A yau muna Asabar 17 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 25 ga watan Mayun shekarar 2024 miladiya. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Sanata Kashim Shettima ya ce ƙasar na kashe dala biliyan 25 wajen shigo da man fetur a kowace shekara. Sai dai ya ce hakan zai zama tarihi ba da jimawa ba yayin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke ƙoƙarin ganin 'yan ƙasar sun samu rayuwa mai inganci kuma mai ɗorewa. Jigon siyasa a jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce zai bibiya tare da gano dalilin da ya sa aka sake zaɓar Sarki Muhammadu Sanusi na biyu a karo na biyu. A wata hira da aka yi da shi a BBC da ke Abuja, Kwankwaso ya ce a kowane lokaci sukan yi ƙoƙari wajen bayar da shawara ga gwamnatin jihar Kano domin ganin an yi abin da ya kamata da kuma goge kurakuran da gwamnatin baya ta yi. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya soki batun umarnin da wata kotu ta bayar dangane da dakatar da batun soke masarautu huɗu na jihar. Gwamnan ya bayyana haka jiya, ya ce an fitar da umarnin ne da misalin ƙarfe 2 na dare, kuma alƙalin da ya fitar da umarnin baya Najeriya, yana ƙasar Amurka. Gwamnan ya ce ba za su ci gaba da lamuntar irin haka ba, za su tabbatar dole wato masu doka sun bi doka a jihar Kano. Mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya ce sake zaɓarsa a matsayin sarki a karo na biyu iko ne daga Allah. Sarkin ya bayyana haka ne yau a fadar gwamnatin Kano yayin da yake jawabi jim kaɗan bayan miƙa masa takardar shaidar zama sarki wanda gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya miƙa masa a jiya Juma'a. Wata ƙungiya mai suna Northern Nigerian Peace and Development Foundation ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta shiga tsakani dangane da batun soke masarautu a jihar Kano. Shugaban ƙungiyar Abdullahi Sale ya bayyana a Abuja cewar wato yayin da suka je majalisar dokoki ta ƙasa domin yin zanga-zanga ta nuna rashin amincewarsu, ya ce gwamnan na wuce makaɗi da rawa ga yadda yake gudanar da al'amuran gwamnatinsa a jihar. Rundunar 'yan sanda a Jigawa sun yi holan masu laifi daban-daban, ciki har da masu garkuwa da 'yan damfara da masu satar babura a jihar. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Lawal Shisu Adamu shine ya bayyana haka a wata sanarwa da ya aikewa da Matashiya TV jiya Juma'a. Ya ce an kama masu garkuwa da mutanen ne biyu, wato 'yan damfara mutane uku da masu satar babura mutane biyu da dilolin kayan maye mutane 85. Baki ɗaya labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu lafiya.